Alhaji, you are under arrest. Alhaji Bahago, you are under arrest.
Gaskiya ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da ake so.
Za mu tafi da kai in muka ji sun za ka ci sauran miliyan. Ina Hajiya ta bawa? Wace ce Hajiya ta bawa a nan wajen?
Ga nan.
You are under arrest.
You are under arrest. Ni mene?
You are under arrest.
Wato mun kawo ku nan ne domin ku yi mana bayanin yadda aka yi miliyan 100 suka shiga account ɗin daga main account da kuke ajiya.
A ranka daɗe, mu yi bayani ko kuma a yi mana bayani? Ni ina cikin zaman zamana, kawai sai na ji alert ya faɗo. Ina duba sai na ga kuɗi. Sai na ce to ko mistake suka yi ko za su kwashe kuɗinsu. Ni kawai abin da na sani kenan.
To wallahi ni ma haka ne. Saboda haka na ce to an samu kuskure.
Ai malam, kwantar da hankalinka ma ka daina rantsuwa. Ɗin nan gurin babu wanda bai samu kuɗin ba. A'a.
Gaskiya ne Hajiya. To abin haushin shi ne, ta yaya za ka iya zuwa akawun ɗin banki ka ɗauko kuɗi ka saka a cikin akawun ɗinka? Wannan kawai ni ina ganin akwai abin da suka shirya ne kawai.
Kai ma dai ka faɗa.
Wato wannan kuɗin sun shiga account ɗinku ne ta hanyar hacking. Amma abin mamaki da za ku ce ku sai da kuɗin suka shiga account ɗinku ba.
Yalla bai. Ikon Allah, menene kuma wani hakkin?
Kin ga Hajiya, hacking wata hanya ce da ake iya satar kuɗin banki ta yanar gizo-gizo ko kuma wasu muhimman bayanai da aka adana su a guri mai muhimmanci.
To ai ga wanda masu ke harkar kenan.
Hajiya, kar ki tsammanin za ki raina mana hankali wai kin da wani abu ki san kuɗi sun shiga account ɗinki ba.
Haba yalla bai. Ni fa ba ta ne maka fa ban ga kuɗin nan ba fa. Na kansa amma ban taɓa ko naira 10 ba. Saboda girman Allah yalla bai, ba abinci nake siya ba aka je aka taci wani. Ya ilahi, yanzu ya sanya da raina ni ban taɓa ko naira 10 ba. Haba.
Mu fa kamata ya fa a gode mana, a jinjina mana. Idan akwai yadda ma za a yi taro da za a karrama mu saboda irin wannan namijin ƙoƙari da ɗaya bayan ɗaya mu muka yi, ya kamata. Ba mu la'akari da irin halin da ake ciki ba, ana cikin ƙari, kana zaune a siɗi ba saɗaɗa a cikin tiraka ka ga manya-manyan kuɗaɗe miliyoyi sun yi diran mikiya a ciki, amma ka ɗauki fuskar ka kawar ba tare da ka ci ko sisi ba. Ya kamata a yaba mana.
A kai ne dai kawai baka ci ko sisi a ciki ba, da yake kana sa kare sha sha sha. Amma ni ya zuwa yanzu alƙur'an na taɓa sama da miliyan 50 ciki.
Ehe. Haba mana. Haba ba mana. Kuɗi ba naka ba, baka san na waye ba, baka san waye aiko da shi ba, kuma kawai daga gani ka kama ci. Ka ci haramu.
Ga ta malam, ga ta malam. Ai na san ka malam. Duk karatuttukan ka da kake a gidan radio ina jin su kuma ina sauraron su. Ina ma da kasa-kasan ka a gida. Ai ba wai bana sauraron wa'azin ba ne. Ina sauraron karatu sosai, amma na fi sauraron alert fiye da komai. Izo ne ma ni ina jin wannan alert ɗin. Ranka dai kawai zai ni ci gaba da warkar da matsaloli na da suke gaba.
So kana nufin ka ci bilis kenan?
A na dai ci bashi, ba kuɗin banki ba ne. Kai ku zauna ku rubuta. Ni Alhaji Bahagon Binta na ci bashin miliyan 100.
Ai ba haka ake karɓar bashi a banki ba. Don haka ka shirya zuwa gaban alƙali.
Shekaran jiya ma daga gurinsa na dawo. Ai ni gwanin zuwa wajen alƙali. Alƙur'an kai ni fa rigima. Wallahi kawai tana kwance zuwa nake in tashi ta. Ko kun je gaban alƙalin iyakaci a rubuta ci ɗayan biyu ne. Ko dai a yi min lamanin na ranci miliyan 100 a bi ni a hankali a hankali in biya. Ko in kuma kuka iya da kuka taurin kai a kai ni prison in muku zaman kuɗin ku. Ya wuce haka ne? Eh?
Abin da kace kenan?
Ranka dai ai kai ne baka san ni ba. Amma shi ɗaya DPO wanda ya yi wannan kujerar taka ai ɗan hannu ne, mun ci arziki tare da shi. Ni ne nan Bahagon Binta ba. Ai ranka dai kuɗi ma suna aljihun wani nakan aika a ɗauko musu balanta ne sun shigo cikin akawun ɗina. Ya sani.
A cikin wane ne ya aikata wannan aikin hacking din?
Haɓarin kashin dai. Nan da mu muka yi hacking ɗin kuɗin nan, da ya ma za a yi aje a kamo mu har a same mu, kuma ya ma za a samu kuɗin a cikin account ɗinmu? A ranka shi daɗe, da tuni ma mun kashe kuɗin ai.
To idan ba ku san wanda yake aikata wannan hacking din ba, ta yaya kuma zai tura muku a kuɗi a cikin account ɗin? Me ya ku da shi?
Ranka daɗe, ai ku za ku nemo dalili, ba mu za mu nemo.
Okay, guys, let me save you.
Okay, now yanzu za mu ci gaba da tsare ku tunda kun ƙi yadda ku amsa laifin ku. Ina ganin abin da ya kamata kenan.
Ranka daɗe, ba mu ga dalilin ajiye mu a nan.
Ding dong.
Ba mu san hawa ba, ba mu san sauka ba ranka daɗe. Ko ba haka ba akar maka?
Dakata, dakata.
Cheers.
Ai, alert aka yi min daga bankin ku hannun naira miliyan 100, kuma wannan karan gasha da sunan ma depositor ɗin.
Shi wannan depositor waye sunansa?
Wannan shirki ne wanda muke nema, Sabis Tutu. Kuma na kula cewa ma waɗannan mutanen ba su da alaƙa da wannan ɓarnar da yake, shi kaɗai yake aikata wannan ɓarnar yadda aka yi.
Allahu akbar. Ka ji dan arziki irin albarka. Caki! Ka ji yaron kirki. Ina ma za mu haɗu da wannan dodon. Da mun kulla hulɗa ta arziki in gaya maka da shi.
Ba komai, kwantar da hankalinka, zai same ka inda za ka je, zai zo same ka a wajen. Inspector.
Sir.
Wannan bahagon A je a tsare mashi.
Yes, sir. Okay, sir.
Su kuma waɗannan sauran mutanen a je a shirya da za a shirya a warware wannan matsala.
Okay, sir.
Ya kamata wannan Kamis dodon duk inda yake a nemo shi a kashe shi.
Ba komai, kwantar da hankalinka, a ko da ba a kashe shi ba ma dai za mu same shi, aikin mu ne, kar ka ci komai.
An kai yaushe za ku haɗa mu da shi?
Zai zo ya same ka, zai zo ya kwanta da hankalinka, zai zo ya same ka.
Sashi waje. Get up. Ina mukullin mota ta?
Je, je.
Mukullin na
Eh, je, zo mu, zo mu.
Na ɗan uwan ina sun zuwa ko ka je waje na ko ka